Kun fayakun ɗin nan wato tana da abun mamaki. To yau kuma sai gashi wancan ya samadu kun fayakun. Samadu sunan Allah ne wanda yake ƙwaya ɗaya tilo cikin Alƙur'ani, a cikin ƙul huwallahu kawai ya zo, bayan nan ba inda. Ma'anarsa abin nufi da buƙata. Bismillahi kun fayakun. Mun babba da ayyukan kun fayakun, kun fayakun a wannan gida. Ina iya tuna cewar aiki na farko da muka ba da na kun fayakun, ina zaton yana komawa ga ayoyin kun fayakun ƙwaya 8 na Alƙur'ani, yadda ake tasarrufi da su wajen samun ijaba ga wanda yake yin aiki baya ganin ijaba. Ina iya tunawa mun ba da aikin ya samadu kun fayakun, ya samadu kun fayakun, wanda wannan aiki akwai wani ɗan uwa wanda yake mabiyin wannan can tasha mai albarka. Wataran kawai yana so a kawo wuta, kawai ya ɗau wannan aikin ya buga, wallahi tallahi yana gama aka kawo wuta. To aikin kun fayakun, kun san dai tasarrufi na halara ta Allah Tabaraka wa ta'ala, ya faɗi cewar duk abin da ya nufa kawai kun yake ce masa sai ya zama. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, innama qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Wa mathala Isa inda Allah ka mathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Haka dai kun fayakun ɗin nan wato tana da abun mamaki. To yau kuma sai gashi wancan ya samadu kun fayakun. Samadu sunan Allah ne wanda yake ƙwaya ɗaya tilo cikin Alƙur'ani, a cikin ƙul huwallahu kawai ya zo, bayan nan ba inda. Ma'anarsa abin nufi da buƙata. To sai kuma aka ce ya samadu kun fayakun. To wannan kam yana da ƙarfi, yana da tasiri. To yau kuma sai aka ce bismillahi kun fayakunu, da sunan Allah wato wanda yake mai kun fayakun subhanahu wa ta'ala. Wato dai kana raja'i, kana fata cewar abun nan da zaka, aikin nan da zaka yi, Allah ya sa ya zama kun fayakunu, wato a sami ijaba, a sami karɓuwa a aikin. To wannan aiki tasarrufi ne shi ma, kuma tasarrufi ne ɓangaren samun arziki, samun alkhairi, samun dukiya insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan aiki kowane ɗaya daga cikin abubuwa guda huɗu da ake yi a cikin wannan aikin, daga cikin abubuwa guda uku da ake a wannan aikin, kowanne independent ne, kowanne sarki ne wajen biyan buƙata da cimma burika. Na farko shi bismillahi kun fayakun, zaka samu lokaci musamman dare, amma ba a ce sai dare ko da yaushe zaka iya aikin nan, amma dai son samu aikin nan ka yi shi da daddare, sai kai bismillahi kun fayakun, bismillahi kun fayakun, bismillahi kun fayakun. Ana yin shi 1936, 1936, haka ake yin sa 1936. Bismillahi kun fayakun, bismillahi kun fayakun, bismillahi kun fayakun, bismillahi kun fayakun. To sai kuma kai alhamdulillahi rabbil alamin ya hayyu ya qayyum, alhamdulillahi rabbil alamin ya hayyu ya qayyum, alhamdulillahi rabbil alamin ya hayyu ya qayyum. Sai kuma sai ka yi shi 756, wato 756, 756. In ka duba alhamdulillahi rabbil alamin ya hayyu ya qayyum, ita alhamdulillahi dukkan yabo ya tabbata ga Allah, ga sunan Allah Rabbu wanda da shi yake yin komai na halitta subhanahu wata'ala. To sannan kuma ga ya hayyu ya qayyum wanda ake cewa shine ismul azam, kamar yadda aka yi riwaya daga Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda. To sannan abu na uku da ake yi bayan nan, sai a karanta ya badi'u, ya badi'u, ya badi'u, ya badi'u, ya badi'u, wanda sunan Allah ne tabaraka wa ta'ala wanda da shi ya ƙage halitta, wanda ake kirari wa Allah a ce ya halitta halitta ala gairi misalin sabaka, wato ba wani ya ga yayi ba ya kwaikwaya. To sai ka karanta shi ya badi'u 7396, ka gama sai ka ɗaga hannu kai addu'a 7396. Allah ya datar da mu, ma'assalam.